Kar ku yi wasa, 'yan kasuwa, ku ci gaba da ɗanɗana kuɗan ku ba. Wannan abubuwan da kuke gani kamar irin abin nan ne, ka je otal a baka sitata. Wannan sitata ce. Idan suka ci gaba, Allah kaɗai sa abin zai faru a ƙasa. Ajanda ta fi dubu, 'yar kaɗan aka so ma gutsurowa kuna. Ta zan jawo hankalin da wanda suke magana Kano, Kano First. In dai da gaske kake yi, duk abin da kake zaton Kwankwaso ya maka a duniya, in dai da gaske kake yi Kano ƙasa a gaba, Rabi'u Kwankwaso yana takarar mataimakin shugaban ƙasa, ka tafi ka je ka ɗauko Omologo. Kai ka san ya kamata a binciki kanka, ya kamata ka gyara gidan nan na kusa da ku na Dawanau, ka fara zuwa ka ce Kano First, domin su can sun san amfanin su sa nasu. Nasu nan gashi nan komai an jirga shi yayi can. Wannan kuke zuwa can nan kuna da labari. Muna mai muka samu? Ba abin da aka samu. Sannan kai ka zo, duk abin da Kwankwaso da Kwankwasiya ta yi maka, ko da Kwankwasiya ta bata maka rai, ka ce a'a, kai yanzu wa'ancan mutanen sun fi Rabi'u Kwankwaso, sun fi su da garinsu da jiharsu ta fi taka jihar, sannan kuma kana ikirari kowa san ƙarya kake. Waɗanda suke 'yan siyasa marasa daraja, marasa abin da za su nuna al'umma, su suke cewa wace addininta daban, wani addininsa daban, wani Inyamuri ne, wannan Bahaushe ne da sauransu. Kowa ya sani mai hankali, ba za ka yi siyasar Najeriya ba babu ɗan kudu ko babu Kirista, an ma da mara addini. Amma saboda wannan mutanen, mutane ne waɗanda suke ba su da abin da za su nuna al'umma banda irin wannan maganganu marasa daɗi waɗanda suke jawo rarrabuwar kai. Alhamdulillahi, shiganmu cikin jama'iyyar nan da tsarin da muka ɗauko da shi tun kafin ma mu samu shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da sauran zaɓuɓɓuka, ai kun ga ƙasa ta so mu samun lafiya, musamman wanda suke zaune a kudu, musamman waɗanda suke zaune a kudu maso gabas, musamman wanda suke ƙasashen duniya, waɗanda yanzu sun san cewar wannan tikiti tamu ita ce tikitin da duniya ta yarda da su. Saboda haka ku je ku tsaya dukkanin ku, gashi kun yi magana kasuwanci. Harkar kasuwancin nan ba zai yi ba a yanayin da ake tafiya. Ba za ka tashi daga nan a guje ka tafi Gusau ko ka tafi Birnin Kebbi ko ka tafi Sokoto ka je ka so ko ka sayar, ko kuma su nan zo saya su kuma. Me yasa? Shugabanci mai rauni, shugabanci na mutane mamugunta waɗanda mun rasa ma abin da ribarsu da suke samu akan yanayin da suka sa ƙasar nan. Saboda haka dole sai an tsaya, musamman ku 'yan kasuwa. A harkar rayuwa, gara mutumin da bai ɗanɗana daɗi ba da wanda idan ɗanɗana daɗi ya zo kuma zai sha wuya. Sai kuwa a hankali, 'yan kasuwa da ku da kuka zo nan manya, musamman manya da kuke nan, da ma wanda zai ji wannan magana da wanda za ku gaya wa. Kar ku yi wasa, 'yan kasuwa, ku ci gaba da ɗanɗana kuɗan ku ba. Wannan abubuwan da kuke gani kamar irin abin nan ne, ka je otal a baka sitata. Wannan sitata ce. Idan suka ci gaba, Allah kaɗai sa abin zai faru a ƙasa. Ajanda ta fi dubu, 'yar kaɗan aka so ma gutsurowa kuna. Ta zan jawo hankalin da wanda suke magana Kano, Kano First. In dai da gaske kake yi, duk abin da kake zaton Kwankwaso ya maka a duniya, in dai da gaske kake yi Kano ƙasa a gaba, Rabi'u Kwankwaso yana takarar mataimakin shugaban ƙasa, ka tafi ka je ka ɗauko Omologo. Kai ka san ya kamata a binciki kanka, Ya kamata ka gyara gidan nan na kusa da ku na Dawanau. Ka fara zuwa ka ce Kano First, domin su can sun san amfanin su sa nasu. Nasu nan gashi nan komai an jirga shi yayi can. Wanda kuke zuwa can ɗin kuna da labari. Muna mai muka samu? Ba abin da aka samu. Sannan kai ka zo, duk abin da Kwankwaso da Kwankwasiya ta yi maka, ko da Kwankwasiya ta ɓata maka rai, ka ce a'a, kai yanzu wa'ancan mutanen sun fi Rabi'u Kwankwaso, sun fi su da garinsu da jiharsu ta fi taka jihar, sannan kuma kana ikirari ko ya san ya kake. Saboda haka nake jawo hankalinku da ku ci gaba da magana da abokan kasuwancin ku wannan da ba da suke. Ku ci gaba da magana da 'yan Tofa da ma 'yan arewacin jihar Kano da 'yan jihar Kano gabaki kai, har masu zuwa masu sai kaya a gurin ku ko ku siya. Kuma kuna da alaƙa da manya wanda suke zuwa saya da wani, ku tambaye su wacce jama'iyya ake yayi a Najeriya. Waɗansu waɗanda kansu bai waye ba ko gaba ta shiga, su zato suke ma faɗa suke yi. Kaji zai kace su ne Allah, wai NDC ba za ta ci zaɓe. Mu da ma haka muke so a yi makiya su rinka ɗaukan mu lakwalako, domin ka ɗauka mutum ba zai ci ba, ba ka san sa, a zai kai bacci. To Allah ka sa makiya su ka sa musu ciwon bacci. Saboda haka muna godiya wanda za mu karɓa yanzu ta Kwankwasiya da NDC da jihar Kano da Najeriya ga baki ɗaya, su tafi ku kama yaki. Yanzu saura 'yan watanni a yi zaɓe. Ku shirya duk kowane abu, ku shirya kowane tsari, ku tabbatar da cewar an sa ƙuri'a, an kare ƙuri'a, kwana ɗaya ne ko biyu an gama. In Allah da NDC za ta yi nasara, kuma canji mai alheri zai shigo mana wannan jiha tamu, zai shigo Najeriya, jama'a.